Idan gwamnati ta yi neglecting komi game da matashi, mace ko namiji, gaskiya ba ƙaramin bala'i ba ne ma society. Shi yasa da aka kawo Agile, ilimantar da 'ya'ya mata muhimmancin su da yawa, tunda duk isan ka dai baka da mata, kai ba kowa ba ne. Kuma muna kira da duk ku 'yan jarida ku gwada wa mutane abubuwan da ake faɗa game da shi ƙarya ne. Don wasu sukan ce wai an kawo program ɗin don 'ya'ya mata su ƙi jin maganar iyayensu. Shi ilimi bai ɗaya ya fi yawa a cikin wannan program ɗin, domin in an ce adolescent, matashi ake nufi. Kuma akwai programs da yawa akan issue na matashi. Idan gwamnati ta yi neglecting komi game da matashi, mace ko namiji, gaskiya ba ƙaramin bala'i ba ne ma society ɗin. Yau ana maganan Boko Haram, ana maganan kidnapping, duk abubuwa ne da suka shafi rayuwar matashi. Ai tsoho ba zai shiga jeji ya kidnapping ba, yara ne suke yi. To amma gwamnati ta kawo program ɗin nan ba mata kawai ba ne, har da maza. Kuma yin haka ɗin zai rage nuisance, wato marasa amfani su zama masu amfani. Kamar a ce na mace, yau muna da irin abubuwa kala-kala a ƙasanmu na Hausa nan. Wani zai ce ma idan mace bace ta ga matarsa a asibiti, shi baya jin daɗi. To yaya za a yi mu samu wannan matan su yi? Sai fa an koyar da su, mun yi huɓɓasa wajen koya musu su zo su yi ilimi. Kuma ilimin nan da ake yi duka fa kyauta ne. Duk abin da ake bayarwa, gwamnati ne take bayarwa don ta sauƙar da nauyin da yake kanta. Shaura da me mu managers ɗin da administrators kenan, da su kuma communities ɗin su ɗauki abin su ba shi muhimmanci don a yi nasara. Gwamnati kan ba da kuɗi masu yawa, masu ɗumbin yawa, amma yanayin rayuwarmu na nan arewa, komi ba na community ba ne, komi ba na kowa ba ne, na banza ne. Za ka ga yanzu kamar na yi magana a nan, ba gina sabon makaranta ba ne matsalarmu, ba kawo kayan aiki ba ne, yaya malaman suke? Kuma abin ban sha'awa, yawan malaman da muke da su a Bauchi mata ne. Sai ka je ka ga mata guda 100 da malami namiji ƙwaya ɗaya tak. To amma a haka ne ya fi mana aiki, domin ko matan suna zuwa gun aikin. Shi kuma namiji zai wani aikinsa daban, kuma ya zargi gwamnati ba a biya shi kuɗi ba, ba a masa kaza ba, baya fa zuwa aikin. Shi yasa da aka kawo Agile, ilimantar da 'ya'ya mata muhimmancin su da yawa, tunda duk isan ka dai baka da mata, kai ba kowa ba ne. Kuma in ka haihu ɗin nan, wa zai kula da kai da matan, da kai da 'ya'yan? Matan ne. Shi yasa program ɗin yake da muhimmanci. Kuma muna kira da duk ku 'yan jarida ku gwada wa mutane abubuwan da ake faɗa game da shi ƙarya ne. Don wasu sukan ce wai an kawo program ɗin don 'ya'ya mata su ƙi jin maganar iyayensu. Wannan ai taɗin ƙarya ne, maganar banza ne. Yanzu a cikin ku ga mata suna aikin jarida, inda ba ta yi karatu ba za ta yi?